Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sabon salon ɗa namiji, kashi na 6. Sai da ya shafi suma kansa, a karo guda ya cika bakinsa da iska ya furzar, sannan ya sassauta murya. Ya juyo ya kalle ta ido cikin ido ya fara magana. Jamila. A hankali ta dago ta ƙare mishi kallo. Yanda ya kira ta da kuma yanayin da fuskarsa take ciki, ya sa ta san akwai muhimmiyar maganar da yake son yi. Menene? Gyara zaman sai a karo guda ya ce, Kin san ina son ki ko? Sannan zan iya yin komai saboda ke. Haka ne, kuma ni ma ina son ka. Na sani baby, amma wannan karan na fara tantama akan irin san da kike min. Me yasa? Ta tambaya idanunta akan shi. Je kusan wata 5 da muka yi magana da babban ki ba, amma har yanzu bai ce komai ba. Sannan ke kin zauna kin kasa yin komai akai. Baby, haƙuri na ya gama karewa wallahi. Na yanke ma kaina shawara zan hakura kawai in samu wacce take sona, wacce za ta iya yin yaƙi akan soyayyata. Na gaji da wannan jika dawon, na gaji. Kuma ke kan kin san na yi haƙuri. Ina cikin matsananciyar buƙatar mace a rayuwata. Ni cikakken namiji ne mai lafiya kuma baligi, don haka ba zan iya ci gaba da jurewa ba. Duk da air condition ɗin da ke kunne a motar, sai da ta ji tsigar jikinta ya miƙe, karo guda ƙirjinta ya yi wata irin mummunar bugawa. Kai ta fara girgizawa tana cewa no, no, ba za ka yi min haka ba ka zaure. Ka san kai kaɗai nake so, kuma da kai kaɗai nake so na ƙare rayuwata, ba zai yiwu ka banni ba. Ta ƙarasa magana idan ta cike da hawaye. Don har ta fara hango irin halin ƙuncin rayuwar da za ta shiga, matsawarsa da mai juya bayansa a gare ta. Hannunta ya riƙe a hankali ya ce, me yake so ne Jamila? Sanin kanki ne na yi iya ƙoƙari na wurin ganin na kasance tare da ke. Amma na ga alama babbanki baya sona. Shi yasa kawai na yanke shawarar fita daga harkarki, tunda abin da mahaifinki yake so kenan. Wannan ba hujja bace ka zaure, tunda ka san ni ina son ka. Ban damu da baffana yana son ka ko baya son ka ba. Tunda ni na zaɓe ka yanzu kuma da har abada. Girgiza kansa kawai inda ya saki murmushin takaicin da ya fi hawaye zafi. Kallon ta yi tare da cewa ba za ki gane halin da nake ciki ba. Yanzu haka maganar nan da nake miki gab nake da amin transfer zuwa Maiduguri. Dan yanzu ma sai da muka yi magana da manajan bankin mu kafin na fito. A yanda nake so ba zan iya barin garin nan ba tare da an ɗaura min aure ba. Amma yanzu kalli halin da muke ciki, mahaifinki yayi watsi da maganar mu. Ta yaya yake tunanin zan ci gaba da jira? Ya yake so na yi? Ya karasa magana tare da dafe kanshi, ya juya yana kallon gefe. Inda ita kuma bakinta ya gagara motsawa. Hawaye ne kawai ke ambaliya akan kumatunta. Ji take ba za ta iya jure ma rashin mutumin da ta fara so a rayuwarta ba. Ba za kuma ta lamunci yadda Baffa ke shirin rusa musu plans ɗin da suka daɗe suna shirya ma junansu ba. Abin da take faɗa a ranta kenan yayin da Sadam ya gagara haɗa ido da ita. Duk kuwa da idanun da ta zuma masa kamar mai karanta yanayin da yake ciki. Hawayen da ta shafe ba wai dan sun daina zuba ba, sai dan kawai tana so ta yi magana da za ta kwantar masa da hankali har kuma ta samu ya sauko daga fushin da yake yi. To kai haƙuri kaji, insha Allah zan kawo ƙarshen abin nan gaba ɗaya. A yau ɗin nan zan yi wa Baffa magana, duk da bana sanin lokacin dawowarsa da lokacin fitarsa, amma zan jira har zuwa lokacin da zai dawo ko ƙarfe nawa ne. Juyawa ya kalle ta, ya sa hannuwa ya fara share mata hawayen fuskarta. Ni ba abin da nake son ji daga gare ki ba kenan. So nake ki min alƙawarin ko kowa ya juya min baya ke ba za ki taɓa bari na ba. Ina nufin ko da Baffa ya ce ba zai yarda na aure ki ba. Domin muddin na rasa ki, rayuwata tana cikin garari. Zan iya faɗa wani hali wanda ban san ranar fita ba. Dan Allah ki min alƙawarin za ki kasance tare da ni cikin kowane irin hali. Kanta ta girgiza, hawaye suka cigaba da yayyafowa, kamar ya tunzura ta, haka ta saki murmushi sannan ta ce, a yadda nake jin son ka na yawo a jikina, zan iya sadaukar da rayuwata domin in fanshi taka. Ya kamata ka gane sanda nake maka halitta ne, ba wai soyayya bace irin wacce ake yi a fina-finai ko kuma wacce ake karantawa a littattafan Hausa. Soyayya ce wacce Allah wanda ya halicce ni shi kaɗai zai iya tantance yawan adadinta. Soyayya ce mai haɗe da shaƙuwa wacce nake jin idan aka yi gigin raba ni da kai, tamkar ana ƙoƙarin raba ni da rayuwata ne. Na yi maka alƙawarin kasancewa tare da kai, ko da gaba ɗaya duniya za su juya maka baya ka zaure. Kansa ya tsinta cikin wani yanayi na farin ciki, ji yake tun da ya zo duniya bai taɓa jin kalaman da suka mishi daɗi kamar wannan ba. Shi kenan dama abin da nake son na ji daga gare ki darling. Dan Allah ki duk ƙoƙarin da zaki kin ji? Insha Allah zan yi. Ta faɗa bakinta a ƙunshe da kyakkyawan murmushi. Agogon hannunsa ya kalla sannan ya mai da kallonsa gare ta. Kin ga har na cinye lokaci na ko? Bari in saurin komawa, zan kira ki bayan mun tashi daga ofis. To shikenan, sai na ji ka, ta faɗa lokacin da ta buɗe motar ta fito. Zuciyarta cike da fargaba da tunanin maganganun da Sadam ya zo mata da su. Wayar da ta fitar za ta kira Mimi, kiran Gwaggo ya shigo. Ta ɗaga ta ɗora a kunnenta, tana cewa, "Hello, ina makaranta." A'a ban gama ba, ina ɗan lecture ne 2 zuwa 4. Lafiya kuwa? Oke, ga nan zuwa yanzu yanzun nan. Da haka ta kashe wayar ta kira Mimi ta tambayi inda take. Bayan ta faɗa mata ne ta ci gaba da takawa, zuciyarta duk babu daɗi. Ta wani ɓangaren maganganun Sadam na faɗin mata da gaba, ta wani fannin kuma tana fargabar kiran Gwaggo da ta ce baffa na mata. Da haka ta iso gurin, ba tare ta mata dogon bayani ba ta amshi ki ɗinta, ta shiga ta tayar da motar ta ɗauki hanyar gida. Da sallama ta shigo, ta samu Baffa ya tafka uban tagumi a zaune akan kujera mai cin mutum biyu.
Gabansa plate ne da cokali, a gefe guda kuma babban food flask ɗin abinci ne. Goggo ce ta fito daga kicin hannunta ɗauke da tire, a tare suka ƙaraso cikin falon. Bayan ta ajiye tire ɗin ta buɗe food flask ɗin za ta fara samun Baffa abincin, amma ya ɗaga mata hannu tare da cewa dakata tukunna. Kujerar da ke kallon su je ta zauna. Sannu da hutawa, Baffa. Bai amsa mata ba, illa ajiye zuciya da ya saki. A karo guda ya sauke hannunsa daga tagumin da yi, ya ce, "Ta soki da wannan mamana." Mamakin da ke kan fuskarta ya kasa ɓoyuwa. Rabanta da jibriyar baffanta haka tun kafin ta tunkare shi da magana aurensu da Sadam. Da haka ta taso ta dawo kusa da shi ta zauna, ya daidaita zamansa ya fuskance ta sosai kafin ya kira sunanta. Jamila. A hargitse ta dago tana dubansa. Kasancewa yau ce ranar farko da ya taɓa kiran sunanta kai tsaye ba tare da ya saka ya ba. Na'am Baffa, ta faɗa idanta cikin nasa. A watannin da suka gabata, kin zo min da magana da ban taɓa tsammanin ta daga gare ki ba. Ya muskuta sannan ya ci gaba. A farko na nuna miki kin yadda da rashin amincewa akan abin, amma daga baya na sauke makaman yaƙi na, na kuma sauko daga dokin naƙin da na hau. Ba kuma ya ja hakan ba, illa mahaifina da ya sanya baki a maganar, ya kuma ce in yadda yake so. Na yi biyayya a gare shi, na yi abin da ya ce ba tare da neman jin dalilin da yasa zai tirsasa ni akan abin da ban yi niyya ba. Ba don komai ba, sai don kasancewarsa mahaifina, wanda ya kawo ni duniya, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce in yi wa umarninsa biyayya, matsawar ba su saɓa wa shari'ar musulunci ba. Abin da ya sa na kawo wannan magana shine, ina so a matsayinki na 'yata wacce na haifa a cikina, na kuma baki duk wani farin ciki da jin daɗin rayuwa. Da ki cire soyayyar Sadam a zuciyarki, ki haƙura da shi, ki manta da duk wata alaƙa da ta taɓa shiga tsakaninku. Ba don komai ba, sai don sakamakon binciken da na yi a kansa, bai dace da kamalan mace irin ki ba, Ummi. A dabirce ta ɗago tana kallon sa, wani dodo da take ganin ya koma mata saboda kalmar ki rabu da Sadam da ya kira mata. Dandanan idanunta suka ciko da hawaye, bakinta na kyarma ta fara magana. Ba zan iya ba Baffa, ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da soyayyar Sadam ba. Na gwammace ka ce ka yafe ni akan ka ce a rabu da mutumin da nake so fiye da numfashina. Ina son sa a duk yadda yake, don haka ba ruwana da komai binciken ka ya tabbatar maka. Ni nake son shi, ni kuma zan zauna da shi, don haka babu ruwan wani da halayyarsa. Kuma ma Sadam ba shi da wani mugun halin da za a kyamata. Ka taimaki rayuwata Baffa, wallahi zan iya mutuwa idan ka hana ni aurensa. Wani matsanancin kuka ta ida fashewa da shi. Gogo da ke gefen su ita ma kukan ta saka saboda tsananin tausayin halin da ita take ciki. Ta ɓangaren Baffa kam, da za a buɗe zuciyarsa za a iya ganin yadda bakin ciki ya yi masa katutu tare da tokare masa gefen zuciyarsa. Da kire sai ta tunaninsa, ya dafa kafaɗar jiya ya ce, "Ummi, ni mahaifinki ne. Kin tabbatar ba zan taɓa so miki abin da zai cutar da rayuwarki ba. Abin da nake so da ke, ki yi haƙuri, ki fawwala wa Allah lamuranki. A sannan zai miki maganin halin da yake ciki. Haka kuma a shirye nake na aurar da ke ga duk wanda yake so, wanda na aminta da ɗabi'u da halayensa, amma ba mashayin giya ba, ba kuma ɗan caca ba." Yana gama faɗa haka ya miƙe hannunsa da fada gefen ƙirjinsa na hagu, inda ba dan ƙarfin zuciya irin ta namiji ba, shi ma da kukan zai saki, ko don ya samu sassauci daga raɗaɗin da zafin da yake ji a cikin ƙirjinsa. Cikin zafin nama ta kama bayan rigarsa, kuka take bil haƙƙi. Lokaci guda idanunta sirri ne sun ƙara fitowa waje ƙulu-ƙulu. Kada mu yi haka da kai Baffa, kai fa ka ce ka amince za ka aurar da ni gare shi, ka taimaki rayuwata don Allah, habba Baffa na. Ina kulawa da soyayyar da kake nuna min ada, ina tarairaya da san farin ciki na da kake yi. Ta ƙarasa magana cikin wata azabtacciyar murya da ta sa zuciyar Baffa tsinkewa. Take idanunsa suka yi jawur, a karo guda wata ƙwalla mai zafi ta sako masa. Hannun rigarsa ya sa ya ɗauke ta, sannan ya duka a gabanta, ya tallabo haɓarta ya ce, "Ina so ki tuna ƙauna da soyayyar da na nuna miki tun tasowarki. Ki ɗauke ta ta zame miki wani jigo da zai sa ki yi biyayya a gare ni. Domin ko da za ki rasa ranki, ba zan yadda ki auri mashayin giya ba. Wannan ita ce magana ta ƙarshe da za mu yi da ke akan shi. Daga yau ki warware duk wata alaƙa da ke tsakaninku." Ya sa hannu ya ƙwace rigarsa, ya shige faɗinsa, inda ya zube a kujerar, hawaye suka ci gaba da ambaliya a fuskarsa, tamkar wani ɗan ƙaramin yaro. Miƙewar da za ta yi da zummar ta bayan Baffan, amma cikin rashin sa'a ta sulale ta faɗi ƙasa a sume. Kuka mai haɗe da salati Gogo ta kwasa ta yi kanta. Ganin ba ta numfashi ya sa ta warci robar ruwan da ta kawo Baffa, ta buɗe ta tattala a saman fuskarta. Cikin ɗan ƙaramin lokaci ta dawo hayyacinta. Tari ta fara yi, daga bisani ta buɗe wani sabon babin kuka. Kamar wata mahaukaciya ta miƙe tare da warto jakarta ta zazzage. Gogo banda ido babu abin da take binta da shi. Aka ta ɗauki wayarta ta wuce ɗaki da sauri ta fara kiran lambar Sadam. Babe, ya amsa wayar da shi. Kukan da ya ji ta fashi da shi ne yasa ya saurin miƙewa, ya fita yana tambayar ta, me yake faruwa ne darling? Bata ɓoye masa komai ba, cikin kuka ta fayyace mishi yadda suka yi da babanta. Duk da ba ƙaramin caji kan shi ya ɗauka ba, hakan bai hana dabara faɗo masa ba. A karan farko ya saita muryarsa tare da cewa, "Na san kina so na baby, kuma na san kin shirya wa yaƙi akan soyayyata. Tabbas haka ne, zan iya yin ko menene da in tabbatar maka da hakan. Kin yi alƙawarin zaki kasance tare da ni ko da duk duniya sun juya bayansu a gare ni. Haka ne, zan iya rayuwa da kai ko da kai kaɗai ne mutumin da ya saura a duniyar da na san mutane da dama. Na gode, yanzu ki share hawayenki. Ki bani daga nan zuwa gobe zan samu mana mafita. Rayuwar da muka daɗe muna shirya wa junanmu ba za ta taɓa tafiya a haka ba. Ki yadda da ni babe." Hawayen da ta shiga sharewa, ko ba komai ta samu ƙwarin gwiwa daga gurin wanda take tunanin ba za ta samu ba. Ta yi zaton ba zai nuna damuwarsa ba, ashe ba haka abin yake ba. Ashe soyayya da Sadam yake mata ta fi gaban tunanin dukkan tunaninta. Ofishin manaja ya zarce bayan sun gama wayar. Sa, zan gama duk abin da nake daga nan zuwa next week. Insha Allah. Babu laifi. Dama lokacin da aka baka daga nan zuwa ƙarshen watan nan ne. Okay, na gode sa.
Babu damuwa, ya bashi hannu suka yi musabaha. Sannan ya fito ya zauna akan kujerarsa. Sai dai zuciyarsa da ruhinsa gaba ɗaya sun ta'allaka ne akan abin da yake shirin aikatawa. Wani fanni na zuciyarsa na tunasar da shi akan haɗarin abin, inda har zuciyarsa ka raya mishi. Wani irin hali zai tsinci kanshi idan aka yi ma ‘yarsa abin da yake shirin yi wa ‘yar wani. Wani ɓangare kuma na tunasar da shi akan rashin yiwuwar hakan. A bayyane ya furta, hakan ma ba za ta taɓa faruwa ba, dan ba zan ma haifi ɗiya mace ba. Ji ta ishe ni rayuwa, babu dalilin da zai sa in ƙara ma kaina nauyi. Maganganun da ya dinga yi a ƙasan zuciyarsa kenan har aka tashi daga aiki bai samu wata nutsuwar kirki ba. Ko da ya fito bai zame ko ina ba sai ƙofar gidansu Jamila. Bayan ya gyara fakin ya cire wayarsa ya kira ta, ba ɗauki dogon lokaci ba ta fito, idanuwanta sun kumbura suntum, ta ci kuka har ta gode Allah. Gani yadda ta koma cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya sa hankalinsa ya tashi. Hankaci ya ciro fari sol sai kamshin da daɗin turarensa yake. Ya miƙa mata ta sa hannu ta amsa ba tare da gardama ba. Ta fara share kumbararrun idanunta. Shiru ne ya ratsa motar na wasu 'yan daƙiƙu. Tunanin yadda zai bijiro mata da ƙudurinsa yake. Sai dai ya rasa hanyar da zai bi domin fallasa mata sirrin zuciyarsa. Wannan ne karo na farko da ya taɓa jin fargabar tunkararta da wani abu tun daga ranar da ya santa. Dakewa ya juya ya kama hannayenta duka biyu. Cikin wata rarraunan murya ya kira sunanta. Ji. A tsanake ta ɗauko kumbararrun idanunta ta sauke a kansa. Ba zan iya jure ganin ki cikin tashin hankali da baƙin cikin nan ba. Ba zan jure ma kallon yadda yake asarar hawayenki a koda yaushe ba. Babe, me zai hana mu ƙaurace ma wannan mummunan tashin hankalin da yake barazana da soyayyarmu? Me zai hana mu canza mazauni, mu koma wata duniya ta daban, duniyar mu mu biyu, mu shimfiɗa irin rayuwar da muke mafarkin samu daga ni sai ke. Ba tashin hankali face soyayya da kulawa. Ta yaya kake tunanin hakan za ta yi ka zaure? Ka manta ƙalubalen da yake gabanmu ne? Ta yaya za mu iya samun wannan ‘yancin? Ka gaya min ta yaya? Ta fashe da wani zazzafan kuka wanda ya sa ya dafe kansa. Yana jin kukan nata har cikin zuciyarsa. Akwai yadda za a yi, matuƙar za ki amince da shawarar da na zo da ita. Sanin kanka ne ban taɓa ƙetare maganar ka ba. Don haka kada ma ka fara tunanin zan bijirewa shawarar da za ta zama mafita daga matsalar mu. Na yi magana da manajan bankin mu kafin in fito, cewa zan gama duk abin da nake in wuce Maiduguri nan da sati ɗaya. Don haka ki zo mu tafi tare, mu shimfiɗa kyakkyawar sabuwar rayuwa ta soyayya. Daga ni sai ke. Cikin kiɗimewa ta ɗago manya-manyan idanunta tana kallon sa. Fuska ya maraice ya ɗaga mata kanshi. Zan baki duk abin da yake buƙata, zan so ki ke kaɗai Jamila. Za mu ƙaurace ma duk wannan tashi-tashin hankulan da muke ciki. Zan baki duk wacce irin kulawa yake buƙata. Za mu manta da wannan hayaniyar da muka riski kanmu a ciki. Za mu yi rayuwar mu yadda muke so. In ya so, bayan wasu shekaru sai mu dawo gida. A lokacin na san dole babban ki haƙura, tunda dai babu irin biyayyar da baki mishi ba. Shine ya kasa gane abin da yake so, ya kuma kasa baki abin da yake so. So ko ina aka je ba za a ɗora miki laifi ba. Kanta ta fara girgizawa hawaye na bin kumatunta. A'a, a'a ka zaure. Ba zan iya yi wa iyayena haka ba, ka dai canza wata shawarar. Amma wannan ba shawara ba ce, kai kanka ka sani. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ƙara riƙe hannunta cikin nashi. Wannan ita ce kaɗai mafitan mu je, wannan ce kawai hanyar da za mu iya mallakar junanmu ba tare da mun ƙara cin karo da wani ƙalubale a gabanmu ba. Ki yi tunani sosai akan shawarar nan. Zan baki daga nan har zuwa kwana 3, duk hukuncin da kika yanke zan yi amfani da shi. Sai dai ina so ki sani, matsawar kika karya alƙawarin da kika ɗaukan min na cewa za ki kasance tare da ni a cikin kowane irin hali, to ba zan taɓa yafe miki ba, kuma har abada ba zan daina miki kallon maci amana ba. Kafin ya buɗe baki suka tsinkayi muryar Babba wanda ya fito domin zuwa sallar magariba a masallacin da ke gab da gidansu. Ummi, hakan yasa ta fito daga motar ta ƙarasa inda yake tsaye, kanta a ƙasa. Wuce ki shige ciki. Shi kuma ya juya ya kama hanyar inda motar Sadam take. Bata shiga gidan ba, ta biyo bayan shi don gudun kada ya faɗi abin da zai ɓata ran Sadam ɗinta. Barka da yamma, cewar Sadam yana shafe kansa. Bai damu da ya amsa ba, ya fara maganarsa. Dan Allah ina so ya zama rana ta ƙarshe da za ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan, kuma rana ta ƙarshe da zan ƙara ganin ka da ƴata. Idan kai yadda nace za mu zauna lafiya, matsawar ka bijirewa umarni na kuwa tabbas za ka sha mamakin abin da zai biyo baya. Baffa ya tsinkaye muryar ji tana mishi kallon da yake nuni da bai kyauta ba. Bai bi ta kanta bai nuna Sadam ɗin. Wannan shine gargaɗi na ƙarshe. Kuka ta fashe da shi tana dar ƙafa, ni wallahi ba zan iya rabuwa da shi ba. Idan ma ka hana shi zuwa ni zan taka in je har inda yake in same shi. Da haka ta shige gida tana wani irin kuka wanda ya sosa zuciyar Sadam. Ya kuma sa ya ƙara zage dantse ganin sun gudu sun je sun yi auren su. Ko dan ya bakanta wa Baffa, shi ma ya ɗanɗani kaɗan daga cikin baƙin cikin da yake cusawa zuciyoyinsu. Kallon baƙin ciki Baffa yake binta da shi, abin da kai ce wai wannan ummin shi ce, yadda ya shagwaba ya sangarta fiye da yadda kowane uba yake sangarta ‘ya'yansa. Juyawa ya koma cikin gida shi ma, dan ya same ta yashi akan kafet sai rusa kuka take yi. Gwaggo da abin duniya ya ishe ta, ta saka ta gaba tana matsan nata hawayen. Gashi ba ta da halin da za ta ƙetare hukuncin da mijinta ya gindaya. Amma ba don haka ba, da ta ce ‘yarta ta auri wanda take son kawai. Cikin ɗaga murya ya nuna ta, ni za ki wulaƙanta a gaban wani ko ummi? Kin manta da cewa ni ne wanda ya kawo ki duniya, wanda yake da alhakin zaɓa miki mijin ma gaba ɗaya? Ban ga laifinki ba, laifinmu ne da tun wuri ba mu yi wa tufka hanci ba. Muka bar ki kara zube, muka sa miki ido ba mu kwaɓe ki ba. Sai dai ban yi zaton abin zai zo min a haka ba, ban yi tunanin irin wannan rana za ta riske mu ba. Haba Baffa, wace irin biyayya ce ban yi a gare ka ba, amma ka kasa cika min burina. Yasa ba za ka gane yadda soyayyar Sadam ke azabtar da ni ba? Ko dan kai baka san zafi da ciwon soyayya ba? Ta girgiza kai hawaye na ci gaba da kwararowa a fuskarta. Ka yi haƙuri Baffa, amma bana jin zan iya biyayya abin da kake so. Ba zan cutar da kaina in faranta maka ba, bayan Allah ma ya halatta min abin da kake shirin haramta min.
Wani tukukin bakin ciki zuciyarsa ta fara fesarwa. Nan da nan idanunsa suka kaɗa suka yi jajawur. Gadan-gadan yayi kanta, Gwaggo ta yi azama shiga tsakaninsu. Tuni ya sa mata hannu ya isa gaban Jamila. Sai da ya daddage sannan ya ɗaga hannu ya wanke ta da wani kyakkyawan mari kafin ya yi wani yunƙuri ya kuma kwaɗa mata wani. Ya sa ƙafa ya harbar da ita. Ke ɗin banza, sai ka ce ke kika haifi kanki? To tunda abin naki iskanci ne, ba kya jin lallashi. Zan bi da ke ta hanyar da za ta ladabtar da ke. Jikinki zai gaya miki tunda kin ce ba za ki bi abin da nake faɗa miki ba. Kuka take amma bakinta ya kasa rubuwa. Wallahi ko za ka kashe ni ba, ruhina da gangan jikina ba za su daina ƙaunar Kazaure ba. Shine farin ciki na, abin alfahari na. Wannan karan a hargitse ya isa gabanta, ya ca kuma wuyar rigarta ya shaƙe, ya fara ƙoƙarin haɗa mata kai da bango. Na gwammaci in kashe ki akan ina ganin wannan bakar ranar da nake faɗa kina faɗa Ummi. Na yi da na sanin irin tarbiyyar da na baki. Ni mahaifinki, ni kika fifita wani ɗa namiji a kaina ko? Duniya ce Ummi, za ta bi da ke yadda yake so a yanzu, amma ina guje miki ranar da za ta juya miki baya. Ganin yana niyyar yin kisan kai ya sa Gogo ta taso da kyar ta ɓamɓare hannunsa daga wuyan Je. Ta faɗi kasa sharaf, idanunta sun farfito, sai wani irin tarin wahala da take yi. Ki je ki duk abin da ya miki, amma ki sani ba zan lamunci irin iskancin da kika zo min da shi ba. Dan haka ki zaɓa tsakanin ni da ɗan iskan namijin da na tabbata ba ƙaunar ki yake tsakani da Allah ba. Daga haka ya wuce faɗin shi. Masallacin da bai je ba kenan sai a gida ya sallar, yana gamawa toilet ya shige ya sakan makan shi ruwa saboda yadda zuciyarsa ke ƙuna. A wani ɓangaren har yana da dama haihuwar je a rayuwarsa. Akalla sai da Sadam ya kwashi kusan minti 15 a wurin ba tare da ya motsa ba. Ganin babu sarki sai Allah ya sa ya tada mota ya wuce ya bar unguwar. Yana gaba da shiga Federal Medical Center domin duba wani abokin aikin shi mara lafiya. Ya fara jin ƙarar waya tana tashi a cikin motar wanda ya tabbatar ba ringin ɗin wayarsa ba ne. A hankali mai da kallonsa inda yake jiyo ƙaran. Nan ya ci karo da wayar jiya a ajiye asid ɗin da ta tashi. Hannu ya sa ya ɗauki wayar. Sunan Mimi ya gani, hakan ya sa ya mai da wayar ya ajiye tare da mayar da kai tukin shi. Ba ɗauki dogon lokaci ba kiran ya sake shigowa, kamar ba zai ɗauka ba sai kuma wata dabara ta faɗo mishi. Take sake wani lallausan murmushi a karo guda ya latsa waya ya ɗora a kunnensa. Hello? Ya yi magana daga ƙarfar muryarsa mai wani irin amo da sauti mai daɗi. Hello, kina ji na? Ehem, ta yi gyaran murya. Duk da ba a gabansa take ba amma zai iya tantance yanayin da take ciki. Wanda ya lura tana shiga a duk lokacin da ta ci karo da shi ko kuma ta ji muryarsa. Ina wuni? Lafiya, na je gidansu ne yanzu to ta manta wayarta ne a cikin motata. Ok, ina son magana da ita please. Yaushe za ka mai mata da wayan? Gaskiya ban sani ba, saboda an cire ni daga cikin mutanen da za su ci gaba da zuwa gidansu. Kamar ya kenan? No, kake damu, idan kun haɗu sai ku tattauna abin da yake son gaya mata. Sai an jima. Ganin yana ƙoƙarin datse wayar ta yi saurin tare shi. Sadam. Au, dama kin san sunana? Bakinsa kunshe da wani makirin murmushi. Bata bi ta kan magana shi ba, ta ci gaba. Ka kawo min waya sai in je gida in kai mata. Saboda gobe ba mu da lecture, kai ma kuma zaka buƙaci magana da ita ko? An zo wurin, ya faɗa a cikin zuciyarsa, a fili kuma murmushi ya saki. Ok, shikenan. Kin kawo shawara, turo min da address ɗin gidanku. A haka ya fakin a gaban ɗakin kwanciyar marasa lafiya na maza. Ya kashe wayar ya fito ya shige ciki. Maimakon ta yi text ɗin a wayar J, sai ta yi a wayar Sadam. Baki buɗe yake kallon text ɗin tare da mamakin ashe dama tana da lambar sa. Bayan ya fito, sai da ya tsaya a masallacin cikin asibitin ya sallah don har an riga an yi isha'i. Sannan ya ɗauki titin layout zuwa gidan su Mimi. A ƙofar gida ya fakin sannan ya kira ta da wayar J. Minti 2 ba a yi ba ta fito, ta gama fente fuskarta da foundation. Ta ci gida ga kyakkyawan pink ɗin jan baki da ta shafa, wanda ya ƙara ma doguwar fuskar ta annuri. Ganin bashi da niyyar fitowa daga motar yasa ta ƙarasa gefen ƙofar shi ta tsaya. Kirjinta sai dukan tara tara yake. Sai dai ta yi alwashin sanar da shi sirrin da ke zuciyarta. Wataƙila wannan ita ce kaɗai damar da za ta iya samu. Mu shiga ciki mana. No, ina sauri gaskiya, yayi maganar lokacin da ya mika mata wayar. Ina son magana da kai idan ba damuwa. Jimmy yana dubanta kamar ya bata dama, sai kuma dabarar da ya shirya ta faɗo masa. Kamar yadda na gaya miki ina sauri, so ki min text ɗin duk abin da yake son mu yi magana akai. To shikenan, amma kada ka ga laifina. Sannan kada ka ɗauke ni mahaukaciya, ka ɗauka cewa hakan ƙaddara ce, ka kuma ɗauka cewa idan akan ka abin ya faru me ya kamata ka yi. Kar ki damu, ina sauraron ki ke dai. Daga nan ya tayar da motar sai ya wuce.